Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 35. Amma duk ta inda ta yi tunanin ɓullo wa Ibrahim baya ba ta fuska. Mata da yawa muna wannan kuskuren. A lokacin da miji yake bin mu da lallashi da ƙoƙarin amsa laifinsa, a lokacin ne shekarar girman kanmu ke kamawa. Bayan wata ɗaya. Wannan rana baƙar rana ce ga Safna da shi kansa Ibrahim ɗin. Wataƙila a yau ne za su bar ƙasar Amurka a dalilin sauyin aiki da aka yi wa mahaifinta, Ambasada Kabiru Abubakar Dogon Daji, zuwa wata ƙasa. Kuma da yake ta kammala karatunta mahaifinta ya sa ta a gaba suka tafi. Yana gaya mata wannan Dr. Ibrahim ɗin da ta liƙewa ba ƙaramin raina mata wayo ya yi ba, don ba aurenta zai yi ba. So ba hauka ba ne, ko lambarta ta ƙasar ma ta ba shi sai ya tsine mata albarka. Addu'ar Raihana ce kawai Allah ya amsa amma ba isarta ba. Tashi take cikin dare ta yi sallar nafila raka'a biyu ta yi addu'a, "Ya Allah ka mallaka min soyayyar Ibrahim don Mansur da Asma'u, ka kare min shi daga zina da neman maza da duk ayyukan saɓo da ke da alaƙa da su. Ya Allah ka bani soyayya da ke ƙaunar da ke cikinsu." Wannan ita ce addu'ar da Raihana ta duƙufa tana yi dare da rana a cikin satuttuka huɗun da suka biyo baya, waɗanda suka yi daidai da cikar cikin jikinta watanni 6. Kasancewarta doguwa kuma cikin fari, kallon farko ba za ka ga cikin ba, musamman in riga da zani ne a jikinta, sai in ta sanya doguwar riga. Yau kwanan su Safna 3 da barin Amerika. Idan ya ce bai yi kewarta ba ya yi ƙarya. Ya rage gantalin, dama wuraren shaƙatawa suke zuwa ko bakin ruwa su ci su sha su yi ƙazamiyar soyayyarsu. Don haka yau da ya kasance a gida wuni guda zungur, ko ƙofar gida bai leƙa ba. Ita kanta Raihana haushinta yake ji. Yana ta tsumayen wayar Safna amma har ta cika sati da komawa ƙasar ba ta kira shi ba ko sau ɗaya. Ita kuma wannan muguwar ta cikin gida ga yadda take, ba ta da niyyar ko ranar daina muguntarta. Iyaka tunanin da ta yi na hanyar da za ta bi ta nuna ta karɓi laifinta ba ta samu ba, sai ta hau zirga-zirga daga kicin zuwa bedroom. Ta yi kyau cikin diresin ɗin da ta yi, duk da cikin ya turo sosai amma ko kallonta ya ƙi yi. Ya yi rigingine da waya a hannu yana faman hira da wata daban, tunda ba Safna. Raihana ta ga idan ta bari Ibrahim ya ci gaba da cusa mata baƙin ciki a kan 'yan matan kan titi, ta faɗi babu nauyi kuma zuciyarta za ta buga. Sai ta yi zaman 'yan bori a gabansa ta daddage ta fasa masa kuka mai gigitarwa. Iyakar tsorata Ibrahim ya tsorata. Wayar hannunsa bai san inda ya jefa ta ba, don ya ɗauka naƙuda ce ta zo mata da ciki wata 6. Ya kama ta ya ƙanƙame yana kiran, "Mene ne Raihana, haihuwar ce?" Ture shi ta dinga yi da iya ƙarfinta. "Ka rabu da ni, in ma mutuwa zan yi in mutun mana, ina ruwanka? Tunda 'yan iska sun sa ka juya min baya to ka maida ni inda ka ɗauko ni." Dariya ce sosai ta kama Ibrahim da ya fahimci musabbabin wannan ihun da ya kaɗa masa 'ya'yan hanji, ya sa shi cikin tashin hankalin kada a haife masa bakwaini a tsakar ɗaki. Ya ce, "To ga bayan na dawo miki da shi, zo ki hau." Ya juyo mata bayan, ya yi durƙuso a gabanta. "Zo ki hau Raihana, na daina juya miki shi. Zo ki hau ki riga baby hawa, don ban tashi juya miki baya ba ma sai ranar da Allah ya fito da ɗana ko 'yata duniya, Raihana. Muddin ba ki daina ƙoƙarin azabtar da ni da kishinki na shirme ba, wanda ba irin na su Nana Aisha ba. Kishi ne na halaka da ɗaukar haƙƙi Raihana. Duk abin da zai munana lahirarki ba na son ki da shi Raihana, kuma ba zan zama sanadi ba." A da na san Raihana mai yi wa mutane uzuri ce, uzuri sau 70 kafin ta kama su da yi mata laifi. Tunda dai babu wanda yake daidai a duniya. Jikin Raihana ya yi matuƙar nauyi, idonta ta ɗago a hankali, ta kalli mijin nata shi ma idonsa a kanta. Sai dai gab yake da ya fidda hawaye. "Zo ki hau." Ya zube a ƙasa ya ba ta bayan. Da gudu ta runtuma ta rungume shi a bayan, tana faɗi cikin kuka, "Ka yafe min Yaya Himu, zan kasance cikin taɓaɓɓu butulu masu manta alkhairi da rashin godiyar Ubangiji idan ba ka yafe min ba Ibrahim." Juyowa ya yi ya kama ta, fuska mai cike da kwarjini da kamala, ƙunshe da murmushi mai ƙayatarwa yana kaɗa kai. "Zan yafe miki only in kin hau bayan nan na goya ki kafin na goya 'ya'yan Ibrahim." Sai ta ɗane shi ya miƙe kamar bai ɗauki komai ba saboda rashin nauyinta. Ya nufi master bedroom ɗinsu tana tuno kalaman Daddy ne a wannan lokacin. Ibrahim yana da kirki. Allah ba ƙwarzanta shi nake yi ba Raihanatu. Wata rana ke da kanki za ki gaya min hakan. Lokacin da zai sunkuya ya yi muku doki sukutum ke da yaranku. Ba ka yi ƙarya ba Daddy, bayan kasancewarsa ni ce honest ne. Kuma yana da sauƙi a fannin nuna soyayya.
Tun daga wannan ranar da Ibrahim ya nuna wa Raihana ita wani ɓangare ce na rayuwarsa da ba zai iya rayuwa ba ita ba, fushinta a kansa ba zai iya gurɓata rayuwarsa, Raihana ba ta sake yin wautar da ta yi a baya ba, ba ta sake takura wa Ibrahim a kan 'yan mata ko wayarsa da mutane ba. Ita duk mai son Ibrahim ma, duk kyanta da matsayin da take taƙama da shi ko na iyayenta, tausayi take ba ta. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, imanin ɗayanku ba ya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ta yarda ta amince Ibrahim abin so ne, ba kowacce mace mara aure ce za ta iya ɗauke ido a kansa ba. Don haka ta kama addu'a ta kama Ibrahim, ta kuma haɗa da kau da kai daga mu'amalarsa da kowa, illa kullum tunaninta shi ne hanyoyin da za ta bi ta ƙara kyautata aurenta, ta ƙara martabarta a idanuwansa. Tunda ita ɗin dai ba kyakkyawa ba, ba 'yar kowan kowa ba, ita Allah ya kashe ya baiwa. Already Ibrahim ya gama duk abin da zai yi a Chicago, amma ganin cikin Raihana ya shiga wata 9, sai ya bari sai ta haihu don su je wa Daddy da tsarabar da za ta gigita shi. Don ko kusa bai taɓa gaya masa Raihana na da ciki ba. Shi Daddyn ne dai yake famar tambaya, sai ya yi dariya ya ce, "A ci gaba da addu'a Daddy." A daidai lokacin EDD ɗinta ya cika, don haka bai cika yin nisa da gida ba, haka ko tafiya yake yi sai idan driving yake, shi ma ɗin earpiece na jikinsa, da ta yi kira zai sauka gefen titi ya amsa. Ranar Litinin bayan gajeruwar naƙuda ta haifi ɗiyarta mace mai kyau, abin mamaki mai matuƙar kama da Mami, duk da cewar kalar iyayenta ce chocolate, har sun fi ta haske. A labour room na asibitin Ibrahim da shi aka karɓi haihuwar, kuma sai da aka sake ɗinke ta kamar ƙwarya, kamar yadda yake faɗi. Shi da kansa ya goge jaririyar da man zaitun, ya naɗe ta cikin shawl ya rungume yana yi mata huɗuba da kalmar shahada cikin kunnuwanta, ya ɗura mata zamzam, ya tauna dabino ajuwa ya sa mata a baki. Sannan ne ya bari nurses suka karɓe ta suka yi ta wanke ta, ashe har da dattin ciki ya ƙara mata baƙi. Da aka gama wanke ta sai ta koma kamar Abida. Raihana da ta dubi yarinyar da Ibrahim ya ɗora mata a kan cinyarta sai da ta tsorata. Yarinyar kamar Abida ce ta haife ta. Clip ɗin Ibrahim a ƙasan haɓarta, ga beauty point ɗin Mami, sai ta ji hawaye na ɗiga daga idanuwanta, suna sauka a fuskar jaririyar da ta tabbatar Mami da Abida ba za su karɓe ta a matsayin jininsu ba, duk da cewa da su take kama, saboda daga jikinta da suke gani ƙasƙantacciya sauran cuta ta fito. Sai ta yi wani tunanin da ya sanyaya mata zuciya, tunanin cewa Jawahir za ta goya ta, Aziza za ta ɗauke ta. Raihana ji ta yi hankalinta ya ɗugunzuma ya yi gida Najeriya, gara a yi wacce za a yi tsakaninta da Mami, wannan ɓoyayyen aure ya ishe ta, ba za ta yarda Mami ta sheganta mata 'ya ba, tunda ba ta san da auren ba. Babban takaicinta a kullum idan ta tuno tozarcin da Mami ta yi mata sanda take zargin Daddy da neman ta. A wancan lokacin ba ta ɗau al'amarin da zafi ba saboda rayuwarta da ke reto a gidan iyayen riƙon nata. Amma yanzu da ta samu natsuwa da ƙarin hankali, ta yadda ba ƙaramin tozarci da wulaƙanci Mami ta yi mata ba. Mutumin da yake makwafin mahaifi a gare ta, ta ɗauki 'yar sosai a jikinta. Tana kallon kyakkyawar fuskarta, wacce ta ji hanci da ido, da ɗan bakinta mai kyau kamar Dr. Asma'u Mansur Takai. Sai ji ta Ibrahim ya rungume su ta baya dukansu. Rufe idanuwansu suka yi ruf daga su har jaririyar, a sakamakon shigowar wata sabuwar ƙauna da soyayya mai girma da baya misaltuwa da ta ƙara shigewa cikin zukatan kowannensu. Tsayin minti 5 sannan Ibrahim ya karɓi bebin daga hannunta, yana kallo yana murmushi ya ce, "Mami na ce, sunanta Nana Asma'u." Cikin ƙaraji Raihana ta ce, "Ban yarda ba, sai in ita da kanta ta amince a kira ta da Asma'u." Idanun Ibrahim suka yi muci-muci yana kallon ta da mamakin dalilin wannan fushin haka akan sunan mahaifiyarsa. To sunan Mamin ne ba ta so ko Mamin ce ba ta so? Ko kuma me take nufi da sai idan da kanta ta yarda a kira yarinyar Asma'u? Bai gama tunanin da yake yi ba sai gani ya Raihana ta goya 'yarta da tawul ɗin da take ƙunshe a ciki. Ta yi lulluɓenta yadda ta saba ba tare da tunanin cewa a asibiti take ba, kuma likitan ta bai sallame ta ba, ta doshi ƙofa. Ibrahim tsayawa ya yi yana kallon ta ya daskare a tsaye kamar mutum-mutumi. Bai ankara ba har ta kai ƙofa, sai ya yi azama da sassarfa ya cin mata ya damƙo hannunta. A rikice ya ce, "Raihana, ina za ki je? Tafiya za ki yi ki bar ni Raihana, me na yi miki? Ko ba ki yi farin ciki da kyautar da Allah ya ba mu ba ne? Ko don na ce zan sa wa 'yata sunan mahaifiyata? Above all ma, ina za ki je ne?" Hawaye na kwarara a fuskarta ta ce, "Ta kai." "Ta kai?" ya faɗa cikin sigar tambaya.
To wajen wa? Ya sake faɗi a gigice. Ba tare da jiran amsar farko ba ta kai ƙafafuwanta ta rufe fuskarta, ta soma shashshekar kuka kafin ta ce, wajen Inna Juma da Inna Zinaru. Wannan lokacin Ibrahim ya fara fusata. Saboda na ce zan sa wa 'yata suna Asma'u? Ko don tsuntsun soyayyata ya tashi don kin haihu da ni? Bata ce komai ba sai girgiza kai take tana kuka. Zinarun ta ci uwata ta ci ubata. Ke idan kina da hankali har za ki sako ta cikin waɗanda za ki yi tunƙaho da su? To amma ba da wannan jaririyar da ke bayanki ba ko? Ta fiddo ido jiƙe da hawaye ta ce, ai ita zan kai can sai ni in dawo. Da yake kutumar uban Zinari ne ya yi cikinta ko sako min 'yata. Ya miƙa mata hannu. Shi kansa bai san sanda wannan ashariya da bai taɓa yi ba ko da wasa ta sulmiyo daga bakinsa ba. Cikin kuka mai fitowa tun daga ƙarƙashin zuciya ta ce, idan sama da ƙasa za ta haɗu ba zan taɓa baka 'yata ba ka kai wa Mami. Ai bata idasa rufe bakinta ba ta ji saukar marin da ya tafi da jinta da ganinta na wucin gadi, har sai da ta ga wuta da gilmawar taurari. Kafin ta farfaɗo ya sake shimfiɗa mata wani. Ya fusgo yarinyar da ke bayanta, wadda a take ta soma canyara kukan da ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwar Ibrahim. Raihana na durƙushe tana regaining ta rasa a duniya take ko a lahira. Ibrahim ya ƙara da cewa, idan dan lasisin da na baki na soyayyata a gare ki ne yasa za ki wulaƙanta min uwa, to kin yi kaɗan Raihana. Son ya ci uwatar, soyayyar ta ci abu kaza-kazan ubanta. Ki gaida mutanen Takai. Ya raɓa ta gefenta ya wuce rungume da 'yarsa, wadda har zuwa lokacin bata daina tsala ihu ba. Wata nas ce da ke ɓangaren nursery, wai ita Regina, ta karɓi jaririyar daga hannunsa, ta sanya mata kan feeding bottle a bakinta, sai ta yi shiru ta miƙa masa ita tana tambaya, ina mamanta? Sai ya wuce ta zuwa motarsa bai ba ta amsa ba. Ya buɗe motar ya shiga ya zauna ya buɗe towel ɗin ya rufe ta sosai. Ya kwantar da ita a kusurwar kujerar baya ya dinga jan motar a hankali kamar mai tafiya a kan ƙwai kada ya jijjiga ta. In ka kalle su shi da jaririyar sai sun yi bala'in baka tausayi. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, amma ba hawaye yake ba. Baƙin ciki ne da fushi mai tsanani yana mamakin halayen mata. Kai ka so su ka ƙaunace su, su da zuciyarka ɗaya, ka so nasu har fiye da yadda kake son naka, amma ba za su saka maka da komai ba sai raini ga mahaifiyarka, wadda ita ce silar komai na zamowarka duk yadda ka zama, har ka yi girma da balagar da suka samu suka aura suka mora, ba don komai ba sai don saboda sun same ka a hannu. To Allah wadaran soyayya. Shi ya sanya bai taɓa yi wa kansa sha'awar auren soyayya ba da farko, saboda gudun irin wannan fiffiƙar. Ga wadda yake murna da halayenta, ɗabi'unta da ginin da suka soma yi wa rayuwarsu, ta nuna masa ita ma ba ta da bambanci da sauran mata. Har ya iso gida tunanin da yake yi kenan. Sanda Raihana ta samu dawowa hayyacinta daga gigitattun marin Ibrahim sai ta miƙe tsaye, hajijiya na ɗibar ta. Daidai lokacin likitanta da nas suka shigo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.